بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan Safar, haka ne? Shekara ta 1441, wanda yana daidai da 14 ga watan 10, watan Oktoba, shekara ta 2019 miladiya. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ja tsawon kwanakinmu zuwa ga yau, ranar da muka dawo karatunmu na aqida a wannan shekara ta musulunci wadda ne ambata ta 1441. Kamun mu tafi hutu, an sanar da yan uwa cewa za a shiga wani sabon littafi a ƙa'idu shi'a al-ithna ashariya, kuma haka magana take, shi za mu yi. Kuma shi a dalilin da ya sama muka ɗauki lokaci ba mu dawo karatun ba, saboda littafin shiga hannun mutane, don littafin ba haka yake ba a samu ne sosai irin haka. Dama dai idan mutum ya tafi ƙasar hajji ko wani abu ce yake samun littafin, kuma ana rabawa yi wazza'u majjanan, amma dai bai kawa gare mu. Wasu da yan uwa da yawa suna da shi ɗaiɗaiku, amma dai bai isa a ce a karanta littafin ya isa shi kenan ya shiga hannun mutane. To tsayawa mu yi dabarun, mu yi photocopy da sauransu, dabarun na ya shiga hannuwan mutane, to shi ya kawo tsaiko, kuma an kai ta samun 'yan matsaloli wajen aikin. To amma alhamdulillah an kammala, ko an kai wani adadi da aka ganin cewa za a raba ya shiga hannuwan mutane. To amma kaga tun da bai shiga hannu, sai muka ce to bari ba a barin mutane haka nan, za mu karanci wani abu yau, mu yi abin da za mu yi daidai lokacin, sannan kuma a raba littafan, alabashi sati mai tahi shi kenan kowa littafi ya shiga hannu nai. Ehin da an ka ce a zo ɗaya a raba littafi a wace, kaga babu wata a dogo fa'ida haka insha Allahu. Saboda haka littafin, kamar za mu ɗan yi bayani daga bayan karatu, yana nan, kuma wanda ya ba da tukuici sai a bashi, kamar da bayani ya gabata. Inda mun ka tsaya cikin addalilul jami'ul mufid, da na ta ba da sanarwar cewa za mu yi allamiya, ina jin na faɗi wannan. A da mun ka ƙare, a ina jin manzuma ra'iya mun ka kare mana? Eh, manzuma ra'iya mun ka gama? Eh, ita ce mun ka gama? Da mun ka gama, to wadda zai biyo aqida za ta biyo, muka diba a dalilin jami'a, wannan dai dalilin namu, da muka diba aqida za ta biyo ita ce aqida ta 11, al-iqtisadu fil i'tiqadi lil maqdisi. Wannan in kun ka diba yawa gare ta, ba karatun ɗaya rana na ba, tun daga feji 62 ita ce har feji 100. Kaga wajen shafi ta sama shafi 40 ko kuma 30 da ɗan wani abu, 38 ko da tara. To mu kuma kawai karatun yau ɗaya muka so, wanda kai muna karatun yau ɗai. To shi yasa sai muka ce to bari mu yi jumping, mu tsallake wannan, sai mu haɗa shafi na 101. In mun ka diba za mu ga almanzuma allamiya, one page, page guda ce. To ita nika so mu ɗan yi yau, sai ta ishe mu zaman yau, alaba shi sati mai zuwa sai mu faɗa littafin mu. Ina fata an fahimci wannan. A kamun fara ce wani abu, bari malam ya ja muna ita sai mu ji baiti duka duka dududu baiti 16 ne. Bari malam ya ja muna sai mu ji wasu abubuwa game da su, game da ita. Aka roƙa Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم بن تيمية الحراني رحمه الله تعالى.
Ina kaga haka nan.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
To alhamdulillah, malam ya rera muna a kasidar da an kai sani da Allamiya. Kamun malam ya buɗa, sai ya buɗa da wadda aka cewa qala Sheikhul Islami Abul Abbasi Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Taymiyya al-Harrani al-Dimashqi as-Salafi al-Athari alaihi rahmatullah. Ma'ana malam sai ya danganta ta ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Mafi yawan waɗanda suka san wannan kasidat haka suka santa, sai a ce aqidatu ko lamiyatu Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Game da cewa ita wannan manzuma ta aƙida ce, wannan babu shakku ta aƙida ce, tana magana kan aƙida. Wace aƙida? Aƙida Ahlus sunna, aƙida salafiyya ta Ahlus sunna tsintsa tantagarya, haka take magana. Amma game da cewa rubutacciya ce ko kuma Shekul Islam ya rubuta ta, akwai saɓanin mallamai, akwai saɓani. Al'asah ba tashi bace, abin da ya inganta ba ma ta Shekul Islam Ibn Taimiyya ba ce, amma mahi yawa ana dangantawa da ita. A fahimta sosai. Shi yasa farko duniyar karatu idan an ka ce shin Shekul Islami shina da wata kasida lamiya, a duniyar ilimi ba a santa ba. Idan ka ce wannan kasida lamiya shin ta Shehu Usmanu, ta Shekul Islami ta Ibn Taymiyya, sai a ce akwai saɓani, amma mafi ingancin ƙauli, zance wanda za a shihida shi akan dalilai na ilimi, ba tashi bace, dalilai na ilimi. Amma in ka ga girman wasu ko girman wasu malamai da suka rufe idanu suka ce tashi ta, to sai kai shiru, ko ba haka ba? Sai kai shiru in dai ka bi ta wannan. Amma in ka ce ka bi ta haƙiƙi na ilimi, to ba tashi bace. Daga cikin waɗanda sun ka ce tashi ta shi Ibn Taimiyya, suka danganta ta ga Ibn Taimiyya, akwai Abul Barakat Khairuddin As-Sayyid Nu'man ibn Mahmud Afandi Al-Alusi ko Al-Alusi, ko ka ja a ko ka ce Alusi, ɗan ɗan mai Ruhul Ma'ani. Kun san akwai wani babban tafsiri, tafsiri salafi, wanda ya yi shi ana ce masa Mahmud Afandi Al-Alusi. Ana ma ce mai kana ma cikin sauri ka ce tafsirin Alusi, kuna ji ne. Wannan ahalus sunna na ɗan Iraki na, yana cikin mutanen Iraƙin da sun kai ƙoƙari suka kafa sunna. Bai daɗe ba da wucewa, kusan ƙarni ne ya yi mu'asara kusan kusa da kusa da irin shekaru da lokacin Muhammadu bin Abdulwahabi na Saudi da Shehu Usmanu nan gare mu, Shehu Usman bin Fodio. Wannan lokacin na aka yi ƙarni gudana, sai dai wani farkon ƙarni, wani ƙarshen ƙarni, kila kun fahimta. Wannan shi mai tafsirin Ruhul Ma'ani, shi Al'alusi, a kula Mahmud aka ce masa. To yana da ɗa iri nai a wajen biyar diddiki, shi aka ce ma Nu'man ibn Mahmud Al'alusi. Farkon wanda ya fara danganta ko ya ambata wannan kasida lamiya ga Sheikh Usman, ga Sheikhul Islam ibn Taymiyyah shine Nu'man ibn Mahmud Al-Alusi, shi a farko. An fahimci wannan? Duk wanda zai azarbaɓin cewa ta Sheikhul Islam ta, to Nu'man ibn Mahmud Al-Alusi ya fara faɗi. Kun fahimci wannan? A cikin littafinsa Jila'ul Ainaini fi ko bi Mukafahatil Ahmadaini, shi na ina da shi, sai ni photocopying ɗin pejin farko. In ka samu akwai shi kasuwa, in kai ka diba pejin farko zaka ga Jala'ul Ainaini bi Muhakamatil Ahmadaini, daidai kuma ne photocopying daidai inda ya kawo kasidar cikin littafi ne, gashi daidai inda ya kawo kasidat, yana mai danganta ta ga Shekul Islami, shafi na 66, yana mai danganta ta ga Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Za mu san dalili ko kai shi ga wannan. An fahimta? Shi ne a farko.
Don fa'ida, abin da sunan littafin sa ma idanu kwalli, a sa ma kwalli, a kwallace idanu ta hanyar kasa in an ka samu ido kwalli kyau ya kai ko? To bari a shafa ma kwalli don ka ƙara gani, ka ga alƙalancin da an kai tsakanin Ahmadu guda biyu, Ahmadaini, bi muhakamatil Ahmadaini, Ahmad dan bid'a da Ahmad dan sunna. Ahmad biyu na wa Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyya da Ahmad ibn Hajarin, amma Alhaitami, ba Al-Asqalani ba. Shi Al-Asqalani Ahlus sunna na. To akwai Ahmad ibn Hajarin Alhaitami, shi ko dan bid'a na, bai da aiki. Duk abin da Ibn Taymiyya ya ce na aqida sai ya biya walwale, sai ya yi nashi littafi ya yi raddi akan Ibn Taymiyya, hatta da cewa la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid, sai da ya warware ta, ya ce ƙaryata yammance ma ashe hadisi na. Duk ɗaya tsabagen taƙaice Ibn Taymiyya ka kusan hadisi na ko? To haka ya ce mai Ibn Taymiyya zandiki, ya ce mai kaza, ya ɓaɓɓata, yayi yayi. To wannan ta kai sai shi wannan Nu'man ibn Mahmudin sai littafi ya ce to ba mu biyan ra'ayi, bari mu ɗauko littattafan Ibn Taymiyya, mu ɗauko littattafan Ibn Hajar Alhaitami, mu ji duk abin da kowa ya ce, mu rinka aunawa. To kan haka yi wannan littafi, kila an fahimta. Ciki yana magana aqida Imamu Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, sai ka wannan aqida, kila an fahimta. To shi a farkon wanda ya kawo ta, a kula sosai. A bari in ba da tarihi don in hidda wani abu. Shi wannan Nu'man ɗin nan an haife shi shekara ta 1000, sorry, shekara ta 1253 ko da 52, 1253. Ya rasu 1317. Kila a riƙe tarihi, a riƙe, an gane. Kun ga ya zo bayan ma Shehu Usman ɗan nawan gaba uban ba, ya zo bayan Shehu Usmanu. Duk Shehu Usmanu 1100 da sha wani abu ko an ka haihu kula, shi kuwa ga 1250. Na faɗi haka duk mu riƙe tarihi. To shi a farkon wanda ya danganta wannan lamiya ga Shehu Usman bin Fodi, Shehu Islam Ibn Taymiyyah. Mun fahimci wannan. Da ya wuce ba a samu wani ba wanda ya danganta ta sai na biyu wani ɗalibi, zan ce mai ɗalibi don ba a san shi ba, littafin ga ɗaya ya taɓa yi shine mi ya ɗauki wannan ita lamiya ga wadda aka gaba gare mu, ya yi mata sharhi, sharhi sunni, sharhi na ƙwarai, sharhin da yau in kana da sharhin lamiya babu iri ne hakikatan, amma ɗalibi na, amma babu iri ne, kila an fahimta. Shi littafin ɗaya aggare, amma ya jajirce, ya karanci aƙida, ya sha aƙida, ya zo ya mata sharhi, sharhi na aƙida, ya sanya mai suna Al-La'ali'ul Bahiyya Sharhu Lamiyati Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Peji wajen 220 da yan kai ya yi ma, dibi peji guda nan take, sai da mai ta peji 220 da yan kai. Wannan shi an na biyu ga wanda ya fara faɗinta kai tsaye ma cikin bangon littafi nai, ya ce mata Al-La'ali'ul Bahiyya Sharhu Lamiyati, ka gani daga sai danganta Sharhu Lamiyati Shekhi Islam Ibn Taymiyya. Kila aka maka Allah ma shi ya gani sai ambata haka nan kai tsaye, kila an fahimci wannan. Bayanai wannan littafin sai Salihul Fauzan Al-Fauzan sai ya yi masa gyare-gyare, ya yi ta'aliki, don kusa aƙida matsala akwai, in baka akwai yan wasu abubuwa waɗanda kana tahiya kana yan tuɓa-tuɓi ko ehe, sai Fauzan ya lura da akwai wasu yan tuɓa-tuɓi da ya yi, sai ɗan bibbi ya ɗan gyaggyara tuɓa-tuɓin, bai soke sharhin ba, don sharhin lalle ba mu da iri ne, hakikatan babu iri ne, don ko shi wanga na farko ba sharhi ya ba, kawo ta da ya yi, amma sharhi babu iri ne. Kun fahimci wannan? Sai a ce Salihul Fauzan ya zo ya mata ta haƙiƙi, ya gama ya gyare gyaren da ya gani a kurakurai, amma bai gyara cewa ba ta Ibn Taymiyya ta ba, it means ya yadda ko bai yadda ba? Bisa ki gyara cewa ya ce to daga cikin kurakuran mai sharhi ya danganta ta ga Ibn Taymiyya, ba tashi ta ba. Rashin cewa haka nan sun ka ce ya yadda. An fahimci wannan? To waɗannan suna cikin waɗanda muke da dalilai na cewa ta Ibn Taymiyya ta.
Hatta da wasu ɗalibai ko malamai, Abu Rufaida ɗan Kaduna ya yi sharhinta. Shi wanga sharhi ko nan Sakkwato kana samu ne, kila in ka diba ko nan kasu ko nan bakin masallaci shi za ku gani, kila an ga wanga. Wannan Abu Rufaida Muhammadu bin Kabir ibn Muhammad, wasu 'yan Kaduna na Ahlus Sunna na Kaduna, ɗaya daga cikinsu ya koma sharhi. Ga lokacin nan ya ce, kamar da ce cikin mukaddima tai, ya ce ba ta da sharhi, ya yi biɗa sharhinta ya rasa, sai ga kuma ga ta mai kyau, kaza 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 kaza, an rasa sharhinta, sai yawa ɗalibai sharhinta. Bayan ya gama sharhi da shekara 10, ya ce sai ya tuntuɓe da wanga, sai ya ga ashe an taɓa sharhinta, har an gama komi, ashe har an gama. To amma alhamdulillah, gaskiya ya yi ƙoƙari a ciki, Allah saka masa da alkhairi. Duk da shi ya yi wani abu na ya gano cewa ba ta Ibn Taimiyya ta ba, kuma har ya ishara da wannan cikin bango, dun cewa ya sharhul manzumatul lamiyya fil usul al i'tiqadiyya, sai ya ce al mansuba li shaykh al Islami. A bango ya ce haka, al mansuba da wadda an ka danganta ma Shaykh al Islam Ibn Taymiyya, a bango ya ce haka. Amma sai ba malamai ne sun kai mai ta karizi irin mallamin ka ya ce kaza kaza kaza, sai mallamai ne biyu din sai ba su dibi mansuba ya ce ba, bale a biyar diddiki misa ya ce mansuba, sai suka yanke hukuncin kawai malam ya yi ƙoƙari, Allah saka masa da alheri, ya yi sharhin lamiyatu Shekul Islam Ibn Taymiyya. Kila an gane, suka yabai shi ma daga ciki. To ko cewa haka sai ba shi dan natsuwar cewa kai bari ya sake cewa tashi ta, sai ciki duk inda zai magana sai ya danganta magana ya ce kala Shekul Islami, sai ya koma faɗi. Amma nan ya ce almansuba, kila bai da yaƙini. Abin da yasa malami ya yanke, sai mai taron arado da ka shi ka yanke ta, amma mun yanke ba tashi ta ba saboda dalilai kamar haka. Na farko, duk waɗanda suka yi tarihin Ibn Taimiyya tun daga sadda Ibn Taimiyya wuce har wannan date da mun ka faɗi nawa ne na shi wannan da ya kawo da mun ka ce 1250 an ka haihe shi, har zuwa date ɗin nan, tun shekara ta 600 ko kuma 728 Ibn Taimiyya ya rasu, 728 har zuwa 1252, babu wanda ya santa, babu wanda ma ya santa, ma ya taɓa littace ta a matsayin littahi, balle ya danganta ma Shehul Islami. Kun fahimta? An gane kar abin da nika nuhi? Na biyu, duk gwarazan malam almajiran Ibn Taymiyya, ka ce su Ibn Qayyim al-Jawziyya, ka ce su shugaban masu tarihin duniya, mai shugaban waɗanda sun kahi kowa sanin ilmin rijali, Imamu Zahabi, ko ka ce su Ibn Kathirin, shagaba wajen tarihi, Ibn Kathiri mai Annihaya wal Bidaya, da duk ɗaliban Ibn Taymiyya, babu wanda ya taɓa ambaton wata kasida mai suna Lamiya ta Shehul Islam Ibn Taymiyya. Bai yiwa a sai ko duk su jahilce ta. An fahimta? Kai, duniyar karatu ta zanna ta haɗa littattafan Ibn Taymiyya kare kakaf da kasidu ne, babu wanda ya ambace ta. Sannan muna da Kashfu Zununi, littafan da aka wallafawa na haka ɗaya aka yi ta wallafa littafan, an ka lisa littafan duniya gwargwadon iko, na Ibnu Haji, bai ambaci Lamiya ba. An sa ɗaliban ilimi a jami'o'i na duniya, Jami'atu Cairo da Jami'a ta Islamiyya ta Madina da wasu jami'o'i, sun yi research kan rayuwar Ibn Taymiyya, babu wanda taɓa ambatonta. An fahimci wannan? Wannan dalili na duk malaman, duk almajiran ka su ittifaki ba su ambaci abu gare ka ba, sannan duk duniya ta ittifaki ba su san ka da shi ba, to ba a danganta ma shi kai tsaye. Kun ji wannan dalili na ɗaya. Dalili na biyu, akwai wani baiti cikin wanga baiti, cikin wanga kasida, baiti gudana. Shekul Islami a cikin littahi ne Majmu'ul Fatawa, Majmu'ul Fatawa, littattafan Shekul Islam an kaɗa an kai Majmu'ul Fatawa, ya yi istishhadi da baitin, ya ce wani mawaƙi ya ce, sai kawo baiti. Baitin yana cikin nan. Kun fahimci wani abu? Baitin yana cikin nan. Duk da su wasu masu ƙoƙarin su kare wannan sun ka ce a ɓoye suna ne na shi kai ne ka nuhi, amma kun ga wannan a babin ilimi bai karbuwa, a babin karatu bai karbuwa. An fahimci wannan? Dalili na biyu kenan ko?
Dalili na uku na cewa ba tashi ta ba, akwai wasu wata kalima da Shehul Islam ya kai ya kawo yana musunta, bai yadda ba, kuma ta haito ciki. Shi ba a cewa haka nan garai a aƙida, ba a cewa haka nan, kuma ga ta tana ciki. Ta to tashi ta kwasan kasa akwai ai ka san mutum, ko ba haka ba? Ka san aƙida ta yi, ko ba haka ba? Kamar ka ce ka ga inda cikin littafan Ibn Taymiyya inda yana don Allah don Annabi, kai ka san bai ce haka. Tawassuli da wani, ka san bai yiwa. Ko ya ce ana ta a gurfana bisa kabari a yi, ka san bai yiwa, ka san ba nashi na ba. To akwai wasu alamomi waɗanda irin waɗannan an gani ciki, duk da dai wasu sun kawo uzuri, sun ce kalimar kurinta an kai ga wadda ce an ka ce haka, sai mun kai ta mu faɗe ta mu kujiya. An fahimci wannan? Daga wannan shi yasa wasu malamai, kan ku ce wanga ra'ayi na ni na kawo, ni gano haka, ba gano haka ni ba, karanta ɗaya ni, ko ba haka ba? Karanta ɗaya na ni, ba gano haka ba. Cikin waɗanda sun ka ambaci haka suka wannan diddiki akwai Abdullahi Al-Gunaimi, doktor, wanda ya bi karatun. Ka samu wanda ya san aqida Ibn Taymiyya babu kamatai Gunaiman. Littafin da za mu karatu a ka'ida cikin wanda suka yi takarizin littafin, suka rubuta cewa ingantacce na yayi daidai. Ya ce ba ta Ibn Taymiyya ta ba. An fahimta? Aliyu Alhalabi, makusanci babban ɗalibin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya ce ba ta Ibn Taymiyya ta ba. Uwa uba, Sheikhul Islami na zamanin nan, Al'allama Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin, ya ce ba ta Ibn Taymiyya ta ba. Duk sun kare ta ba ta Ibn Taymiyya ta ba. Abdul Karim Al-Khudair, wanda har karanta ta ga kaset ya fassara ta, an ka yada kaset, ya ce ya yi ta ɗaya na dun ɗaya aƙidar tana da kyau, amma bai da ta Ibn Taymiyya ta ba. Kila an fahimta. Wanda shi wannan yana daga cikin wanda ya ka hujja da shi, ya amfani da kaset ɗi ne, ana akwai kaset ɗi ne har yanzu kana iya downloading nashi. Abdul Karim Al-Khudairi ya amfani da shi, ya ce ya karan ya saurare kuma ya zube wani abu daga cikin fa'idodi cikin littafin. Kun fahimta? Saboda haka akwai wani wanda an ka bashi research a Jami'atu Malik King Mas'ud University, Jami'atu Malik Sa'ud Mas'ud, Mas'ud ba Sa'ud, Mas'ud. Ana cewa yana cikin waɗanda abin da ya research kan PhD nashi, ya yi research littattafan aƙidar da an ka rubuta daga ƙarni na 5 zuwa ƙarni na 10. Kan haka ne ya yi na duniya gaba ɗai, littattafai kawai na aƙida, ƙarami ko babba, ko baiti biyu kai sai ya kawo shi. Bai kawo ta ba. Da an ka tambaye ce bai santa ba, bai santa ba. Ba sani ko kun gane. Wannan yana daga cikin dalilai da yawa waɗanda ko da dai masu azarbaɓi sun ce ta Shehul Islam Ibn Taymiyya, wanda kuma za mu gani an rubuta wurare da dama haka aka rubutawa. Ina jin wanda malam sama haka an kasa ko sama da Shekh Islam Ibn Taymiyya ko to yawa ga ta nan, Lamiyatu Shekh Islam Ibn Taymiyya. To mu san kullum muna karatu mu san abin da muke, ko ba haka ba? Shi ak karatun hakikanin gaskiya aqida ce mai kyau, kuma aqida ta Ahlus sunna, amma dai ba mu danganta mu Ibn Taymiyya ita, sai dai a ce mata alqasida allamiya. In ka dan dai kana son dai sunan Ibn Taymiyya ya dan shigo, ka ce almansuba ila Ibn Taymiyya, wanda an ka danganta ma Ibn Taymiyya. In dai ma kana son Ibn Taymiyya ya shigo, to sai dai ka ce almansuba. An gane wannan? To alhamdulillah, abin da muka karanta Allah shi ba mu lada ga wannan muqaddimat. Saboda haka mallam zai ja muna kalima by kalima, baiti baiti by baiti, muna fassarawa a gurguje. Aqida insha Allah ta zauna, mu mun san wannan, duk abin da an ka faɗi mun san shi gurgudo. Kuma da inda mun ka ɗauko zuwa nan, ninkin ba ninkin na abin da a ciki, dan abin da a ciki da an faɗi kai ka san shi, baka da jiya. Dan abin da ɗaya za mu ishara yan wasu kalmomi da kila wasu kaɗan maganganu kansu. Allah ya taimake mu. Ina fata an gane, an fahimta. Masha Allah, akramaka Allah, bismillah.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
Sai haka nan. Ya sa'il, ya kai mai tambaya ta, an mazhabi, game da mi niki a kai a aqida, shine mazhab. An ce nan abin da yake nuhi mazhabul usuli, ba mazhabul furu'i ba. Idan ka ce al mazhabu, akasarin kalimar mazhabu ana amfani da shi wajen furu'u, wajen harkokin fikihu.
Mazhaban Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hanbaliya da dai sauran duk haka wajen fikihu ko? To amma nan in muka diba bai ambaci wata kadiya ta fikihu ba, duk aqida aka nuhi. To kan haka sai mu ce to ba yana nuhin mazhabul furu'i ba, sai mu ce yana nuhin mazhabul usuli. Wal usul shine aqida. Ya sa'il, ya mai tambaya ta, an mazhabi, daga mazhabata ta aqida, sannan wa aqidati, kuma ya tambaya ta miya aqidata. To ruziqal huda, Allah ka ba da shiriya, Allah ka ba da arzikin shiriya, Allah ya azartar da shiriya gawa man lil hidayati yas'alu, wanda ka tambaya don ya shiryu. Duk wanda ka tambaya don ya shiryu, ba tambayar ta'annuti ba, ba tambayar ƙure ba, ba tambayar mu gani mu jinjina ba, to in dai dun shirya, to Allah shi azarta shi shirya.
اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل.
Isma, saurari, kalama, maganat, muhaqqiqin, wanda ƙahu ne sun kakkahu wajen bincike. Ina jin Ibn Taymiyya bai taskiya, bai taskiya kai ne ko? Ehin, to ko nan ko da dai ka bashi tawili kamar da ƙoƙarin su ba da tawili, suka ce a ai wanga bai hana a ce ta Ibn Taymiyya ta, ai wannan ba taskiya ta ba. Ya cewa kana da ka yadda da aqida Ahlus sunna, ka ce ni Ahlus sunna na kakan, ai ba wani ba fakhru na ba, ba taskiya ta ba, shaida kaina, ko ba haka ba? Ehe, isma, saurari, kalamu, maganat, muhaqqiqin, wanda bai taraddudi, bai shakku, wanda adda haƙiƙa, ya riki ta haƙiƙa, fi kauli, ga magana ta, kuma la yansani anhu, bai kwana, bai lankwashewa. Sana in kun diba can cikin harkar sallah, wa yusanni rijlaihi, ya lankwashe kafatai ko wa yajlisu ala rijlihi yusra wa yusanni yumna, ko ba haka ba? Ya lankwashe ta dama. To bai lankwashewa ga aqida, ba a shan kwana, ba a waskewa, gaskiya aka faɗi. Sannan wala ya tabaddalu, bai hurhurata. Wagga da zai faɗi ita ta bata da wani canji, bai waɗi gobe ko jibi ya dawo ya ce wai ai ga wani abu da bai canzuwa. Saurara ka jiya. Na farko.
الصحابة كلهم لي مذهب ومودة القربى بها أتوسل.
Aqida ta farko ko sai ya faɗi a cikin aqida Ahlus sunna, ya faɗi aqida biyu. Na farko ya ce hubbus sahabati, son sahabbai, kullihim, dukan su gaba ɗaya, duka, kullihim, li mazhabu, shi an mazhabata. Ashe kaga mazhaba ta aqida ta nan, mazhaba ta bi ta usulu, ba ta furuta ba. Son sahabbai duka. To kaga na ba shi aqida Ibn Taymiyya ba, aqida Ibn Taymiyya. Na mance in faɗa muku wani abu a cikin Jala'ul Ainaini ɗin, wanda nace shi ya fara Nu'man ibn Muhammad al-Afandi al-Alusi, wanda nace shi ya fara tahuwa da ita. In ka karanta fejin da ya kawo aqidar, kamun ya kawo kasida yayi wani ɗan larabci. In ka karanta shi kan natsu, daga cikin hujjojin su Uthaymin da waɗanda ka ciya ba ta Ibnu Taymiyya ta ba, sun ce shi ma ba yana nufin ta Ibnu Taymiyya ta ba. Dun ba cewa wannan kasida ta Ibnu Taymiyya ta ba, ba haka ce ba. Ba cewa wannan lamiya ta Ibnu Taymiyya ta ba, cewa wannan aqida Ibnu Taymiyya ta. Sai suka ce yushiru ila al-aqidati ma fil qasidati lal qasidatu. Ita aqida ya ce, kila an fahimta. Saboda haka mu kiyaye haka. Allah jikan Abdul Karim Khudair, shi ma ya ce kai ni ma na gano haka nan fa, na gano dalilin kuskure. Ashe shi yasa shi ma da wannan ya kawo ta ga wadai ka nuhi, shi ko mai la'ali'u ya azata Ibnu Taymiyya ta ya kawo, sai ya ce lamiyat Ibnu Taymiyya ko ya ce na gano wani kuskure an kai mai asali. Algafarta mi a kuskure? Ya ce an sami wannan lamiya, ita wannan kasida lamiya rubutatta, amma babu unwani, babu suna, kawai kasida lamiya ko haka an ka same ta, ba a ce kowa ba, an same ta cikin kayan Ibn Taymiyya. Research, tarihi, kusan tarihi, a tarihin da ya karanta an same ta cikin makhatutat, scripts, Rubutun hannu na Ibn Taymiyya da an kai cikinta. Yace to da an kai kundin takardun rubutun hannu na Ibn Taymiyya, da yake an same ta ciki, haka an ka same ta babu heading, babu komi, kawai lamiya an ka kawo ta, ba a ce wanda ya ta ba. Da an ka gane ta kuma an ka rasa wanda ya ta, sai an ka sa ta cikin script na Ibn Taymiyya. To wanda an ka yi ta, ya ce ya gane gidan tarihi, littafin makhatut na farko an ce li Sheikh Islam Ibn Taymiyya, ita da ka biyowa babu komi, ta mai bi mata sai an ka ce li Sheikh Islam Ibn Taymiyya. Kila an fahimta. Yace to rashin fahimtar ka'idodin ta haƙiƙi na da ka'idodin tsakuro harkar tarihi, wasu sun ka aza tashi ta kawai. Masu haɗa kundin tarihi suna da yaƙi, sun yi amana ilmiya. Mi amana ilmiya? Da sun ka gane ta ba su ce koyi ba, sai sun ka sa ta ciki ɗai. Shi yasa ba su mata heading ba, ba ce kasidar wani ba, ba ce ta Ibn Taymiyya ba, ce gairihi ba. Sai ya ce ta haka sai ni gano ashe mai Jala'ul Ainaini da ya ce wannan ita ce aƙida Ibn Taymiyya, sai ni gano ashe yana nuhin aƙida wadda ya yi da ita. Shi yasa kuma da ni gani cikin fatawa baitin can da ya kawo hujja da shi, sai ni gano inda ya gane. Kila an gano, Allah samu gane wannan dun ku kara kaɗawa cikin wancan dalilai. Na'am, wato duk wanda abu yayi kyau, abu yayi shawa, in dai ba naka na ba naka na ba. An fahimta? In ba naka na ba naka na ba, sai a ba mai shi abinai. Kuma wannan zai taimake mu in mun ka tsaya ga haka nan tsare gaskiya, in ba naka na ba naka na ba. Dun yau kada wani ya kafa ma hujja ga Ibn Taymiyya ya ce kaza cikin kasiya telamiya, ku Ahlus Sunna ba ku cewa haka nan, sai ka ce wacce mata shi ta takwana, wacce mata shi ta, shikenan. Kaga tun wannan ka dace shi. Allah samu gani. Hubbu sahabati, sun sahabbai, kullihin dukan su, li mazhabu, shi an mazhabina. Wannan kowa sai ita aqida Ibn Taymiyya. Sannan wa mawaddatul qurba, son zuman annabi, zumai, kun san zumai, dangin annabi, jinin annabi, qurba, soyayya ga jinin annabi, biha atawassalu, ni da ita nika kusanta Allah, ita nika roƙa matsayin ibada ina kusanta Allah. Don kun san son annabi ko son sahabban annabi ko son iyalin gida annabi ibada ta, ana tawassuli da ita. Ni da ita nika kusanta Allah. Ma'ana abin da ya kaso sahabbai da alaye ne duk gaba ɗaya dot ni shi ibada ta. Mun samu aqida biyu ko? Aqidar sahabbai da aqidar son Ahlul Baiti. Kenan kakkazan nasibi mai bacin Ahlul Baiti, sannan kakkazan dan Shi'a mai bacin sahabbai. Sai ka hada, baka cikin nawasibu, baka cikin Shi'a. Ku an fahimta? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan, shine kawai. Allah samu gani. Mu ci gaba.
ولكلهم قدر وفضل ساطع لكنما الصديق منهم أفضل.
Wali kullihim, ga kowanin su, kowanin su cikin duk sahabban da duk alaye, kadarun shina da daraja, wa fadlun shina da falala, saɗin mai kyalkyali wadda ta haye kowa. Ya ka ce saɗan nuru, saɗa nuru, abu da ya hau sama yana kyalkyali, saɗa yasda'u, as-sutur al-buruq, kyalkyali. Yanzu abu ana hange ne, in kana ƙauye ko kana daji, ka hangi wata wuta cikin gari, sai ka ce ga wuta can tasda'u. An gane ai. To kowane yana da daraja da falala, sadi'u mai kyalkyali kuma wanda ya mamaye kowa. Dukkanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam babu na zubarwa, babu. Wannan shine aqida Ahlus Sunna. Duk sahabban manzon Allah, rance da Allah, duk yan aljanna na dot. In kana da wanda aka yi sa hidda shi, ka ba da dalilin hidda shi, baka samu, baka da dalili duk ɗinsu gaba ɗaya. Kila an fahimta. Ehe, wali kullihim qadarun wa fatrun sati'un. Ga wata nuska ya ce wali kullihim qadarun ala wa fada'ilu. Ga wata nuska sai ya ce mi? Sai ya ce lakinna masiddiqu afdal. Sai dai duk in ka tattara gaba ɗaya ka aza bisa sikeli, Abubakar wanda suna nai Abdullahi ibn Uthman Abi Quhafa as-Siddiqul Akbar, to gaba ɗaya minhum afdalu, ya kowa. Amma minhum cikin su fa, ka kenan ka cire annabawa. In dai ka cire annabawa, to duk wanda ba annabi ba Abubakar Siddiqu ya yi shi, kuma kowa ne na. Wannan kaga ya nuna ma Ahlus sunna na tantagariya, babu shi a ciki. Da jin wagga magana kai ka sani ba ta shi'a ta ba. Shi yasa shi ne shi Nu'man ibn Mahmud da ita kai ishara ce wagga ita ce aqidat Ibn Taymiyyah, sai an ka ce ita lamiyar qasidat, ba qasida ba, aqidat. An fahimci karatun Abubakar Siddiqu. Shi mai La'ali'ul Bahiya din da nace ɗalibi wanda ya ƙoƙari, wanda nace ya sharhin da babu iri nai, ba Iraki na, dan Iraki na, Hanbaliyun na, da ya zo kan gaba ga kun ga wanga guntun baiti, lakin na masdiqu minhu afdalu, sai da ya mai shahi 40 40 yana kawo fada'ilu Abubakar As-Siddiqu 40. Sannan ya ce to kuma kakkace an kawo aballa Abubakar ka zubar da saura, sai ya biyo da ta Umar, ya biyo da ta Uthmanu, ya biyo da ta Ali, ya ruhe. Sannan sai ya kawo hadisan da suka yi magana kan falalar sahabbai gaba ɗaya, kan sai kan ƙarshe sai concluding ɗan gada ni muku, ya ce babu wanda ɗan wuta duk cikin sahabbai, babu. In ka ji ɗan wuta kakkace mai sahabi, munafiki su dan ubayuna. Don ka fahimci sahabi ka fahimci munafiki, ka san su wuta gare su, su wa su yan shi'a. Ya hanka ce sai ce to dan ubayu fa, ai ga dan ubayu, wasu sama dan ubayu cikin munafiki, cikin sahabbai, bai ma cikin sahabbai. Eh, Allah samu gane. Mallam jamuje.
وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل.
Wannan shi a gyaran da an kai. Wa aqulu, ina cewa fil qur'ani, amma malam babu qira'at qur'ani cikin baitat. In ka karanta qur'ani bai jamuna ita qur'ani.
وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل.
Wa aqulu, ina cewa fil qur'ani ko fil qur'ani, game da qur'ani, ni aqida ta game da qur'ani, ni abin da ka cewa ma ja'at bihi ayatuhu, duk abin da ayoyinsa shi qur'ani sun ka zo, ni ina da aqidar yadda da qur'ani, don ko fa huwal karimul munzalu, na yadda qur'ani shi an littahi mai girma kuma saukakke na daga Allah. Wannan haka take ga wannan littafin da aka gaba gare mu, kuma wasu wurare da dama haka. Amma in ka diba Alhaji wadda ni baku kadimu take, wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-qadimul munzal, qadimu yake. Kuma haka mai Jala'ul Ainain ya kawo ta, shi wanda ya fara hishe ta aka hishe ta, fa huwa al-qadimul munzal. An fahimta? Sai an ka ce to nan an saba ma aqida Ibn Taymiyyah, don aqida Ibn Taymiyyah ba a ce ma alqur'anu qadimu. Kila an fahimta, an gane, ba a ce alqur'anu qadimun. Na farko dai illa ta farko, kamun kila in kai inda ba shi kun kai ba, qadimu mun yi ta tahalilinta, ba a ce ma Allah alqadimu, sai dai a ce maimi al'awwalu. Muka ce ba a ce ma Allah albaki, sai dai a ce mai al'akhiru. Ba sani ba ko mun taɓa karatun wannan, kun sani. To da alƙadimu da albaki ba sunayen Allah na ba, amma mun san kullu man alaiha fa wa yabqa, mun san yabqa. Ka'ida Ahlus sunna, idan ya zo fi'ili a faɗai fi'ili, in ya zo suna a faɗai suna. Shi yasa mun ka ce wa kallama Allah Musa takalima, baka ce ma Allah almukallimu. Ba sani ba ko kun taɓa tuna wannan. To ba a siffanta Allah a bashi suna da sunan da bai sa kai ne ba. To wal qur'anu sifatullahi li anna qur'ana kalamullah. An fahimci wannan? Wannan in kila can kun kai, to ba nan take ba ma, akwai wata rigima. Ba ma nan take ba, akwai wata rigima. Shin kalamullahi qadimun aw hadithun? Akwai rigima tsakanin Ahlus sunna ma take, tsakanin Ahlus sunna, shin qadimun na ko hadithun? Wannan Za mu sami gabat mu yi tahalilin ta sosai. Ba yanzu ba a ji shi Allah kadimun ko bai ba shi ba shi ba shi kalamun lahi hal huwa qadimun ko hadithun? To bari ba ku wani zaurance. An gane? Shi nau'uhu qadimun wa afraduhu hadithun. Magana Allah yau sai ka ji wata sabuwa. Ya an ka ce magana Allah hadithun, kina kun san abin da hadithun? Eh, kun san abin da hadithun? Ita aqida Ahlus sunna, shi aqida yan ash'ariya da duk waɗanda yan bid'a su gare su ɗauka suka yi magana Allah ya yi ta tun tale-tale, tana nan aje take recorded, kawai da an samu danna ɗaya aka yi sai ta yi magana. Saboda haka dama tun da ɗai tana nan recorded, an yi recording ta, Ƙur'ani yana nan, kawai ɗai danna ma Jibril an ka jiya sai ta faɗa ma Muhammadu, ba sannan Allah ya magana ba. Shi bin Taymiyya ce a'a a'a, sadda an ka aiko Jibril ya to aiko ba Annabi Muhammadu, sannan Allah ya magana. Masu cewa tana nan an yi rikodin ɗinta an aje, son suka su kore ma Allah yana magana. Muku aqidan mu Allahu yukallama wa yukallimu kaifa sha'a wa mata sha'a, sadda duk ya so, kuma sadda duk ya so, da kuma yadda duk ya so. Lokacin da Allah ka magana da Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya, lokacin sannan na yaka magana, sannan na lokacin da yaka magana da Annabi Muhammadu, da Annabi Muhammadu ya zo Isra'i an ka bashi sallah 50, ya zo inda Musa, Musa ya ce wallahi ko ma ka roki ubangijin ko Allah mutane ba su iyawa, na zanna da banu Isra'ili na san halin su, wallahi ko ma ka roki su baka kunya. Manzo sallah sun ya koma an ka rage, ya koma an ka rage, ya koma an ka rage, har ta zambiyat. Musa ya ce wallahi koma ko biyar ɗin gawa akwai matsala. Ce kai nan Musa wallahi na koma na koma har na ji kunya. A ce ko biyar ɗin gaba mu iyawa, ha ba wallahi roƙon da ya yawa, bari ne ɗauka haka nan, bari mu taimu gwada. Annabi ya wuce, yana wuce Annabi Musa sai Allah ya yi mai magana, shi Annabi Muhammadu ya ce Muhammadu na yanke ta biyat amma kuna da lada 50. Ku diba hadisi Isra, wannan magana sannan Allah ya yi ta, sai ka ce rikodin ya aje sai daidai lokacin da an ka sake ta. Ha ba kai ka ce gidan rediyo. To masu wagga aƙida mugunya aƙida ta, mugunya aƙida ta. Shi yasa sun ka kudu wata aƙida cikin wani karatu mai kyau, amma sun ka yakuce muna shi. Inna anzalnahu fi lailatul qadari, sun ka ce an saukar da Qur'ani daga Lauhul Mahfuzu zuwa sama duniya. To daga sama duniya ana ɗobo manzon Allah bit by bit, ana ɗan gutsuro annabi ana kawo mai zandi. Asharanci na, asharanci na, ba Ahlus sunna ta ba. Rikodin sun ka ce cewa daga Lauhul Mahfuzu ba haka nan na ba, daga Allah ya magana ya magance Jibrilu, Jibrilu ya to da ita lahaman ɗariyan gaddan ɗariyan. Shi yasa ba a ce, shi yasa akamaka Allah ai muna da aya cikin Suratul Anbiya, afa kullama ja'ahu dhikrun muhdathun.
وهذا
Dhikrun muhdathun, inda Allah madaukin sarki yake cewa farkon Suratul Anbiya ko farkon Suratul Anbiya.
وللناس وأسروا النجوى الذين ظلموا هذا إلا
Na'am, farkon aya ne ka so. Ma ya'tihim min dhikrin muhdathin, ma ya'tihim min, shi nake so dai, ma ya'tihim min dhikrin muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Wannan aya tana ita ashe da Allah yana magana sadda yaka magana, sadda an ka zo da Qur'ani sannan ya magana. Ma ya'tihim min dhikrin muhdathin, babu abin da ka zo musu na wani zikir, wa zikir na Alqur'anu muhdathu da dimi-dimi ne, yanzu yanzu an kai shi. Muhdath, fassara min muhdath, inda ka san luga, fassara min muhdath. Ce min sai ka sai sabo, to mi a sabo? Sabo gawa Muhdathin, yanzu Allah ya yi shi, yanzu ya kwadai, yanzu ya kwadai, illa stama'uhu wa hum yal'abun. Kila an fahimta. To ce wadda an kai jabaitin akar kallahu.
وأقول في القرآن.
Ka ce kadimu.
نعم. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو القديم المنزل.
Sun ka ce kadimu, to kure na ba aqida Ibn Taymiyya ta ba, ya ce ba a ce mu alqur'anu kadimu. To kuma ga ta tazo, sai sun ka gyara, gyara malam.
وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل.
To inda tashi ta aban mai abite ko a bar gyarawa, don ba a gyarawa sai a batta haka nan, amma a ce haka ya ce kuma ita aqida ce ko, to ba ita aqida ce ba, sai an gyara. An fahimta? Kakkace kadimu ra'ayin Ibn Taymiyya na, ai aqida Ibn Taymiyya ta, aqida Ahlus sunna wal jama'a ta, za mu karance ta, aqida na nan as-safariya. In kun ka diba cikin wannan littafi za ku kai wata aqida, aqida as-safariniya, aqidar safari. Lokacin da shi safari ya ce wa kalamuhu qadim, wa kalamuhu jalla jalla jalal, wa kalamuhu qadimun jalla jalaluhu, baitina wa kalamuhu qadimun jalla jalaluhu. Usaymi ya zo sharhi ya ce to wannan ba aqida Ahlus sunna ta ba, fal qur'anu laysa qadiman. Yace ba aqida Ahlus sunna ta ba. Kila baka taba tabaduri wanga bai taba hado ma ga ƙwaƙwalwa ba, ko ba haka ba? Shi amfanin karatu, ci gaba malam.
وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Wa aqulu, kuma ni da zaran an tamban hujja ko dalili, abin da nika cewa qala Allahu jalla jalalu, Allah ya ce, ni haka da nika cewa. Ko kuma in ba Qur'ani kenan ko ku wal Mustafa al hadi, ko in ce annabi zababbe mai shiryarwa ya ce, qala Allahu qala rasulu, ni shi da garan kuma wala ata'awwal wan tawili. Wagga kusa aqida Ibn Taymiyyah ta, kuma ta aqida Ahlus sunna. Eh, kun ga babu wani matsala, mu haka muke ko mu ko malam karanta.
وجميع آيات الصفة أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
Wa jami'u ayati sifati, dukkanin ayoyi masu magana akan siffofi. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, bi yadihi al-mulku, bal yadahu mabsudatani, kaza, duk inda duk ayoyin da ka sani, duk sifatu, umirruha, haka zan ba su wuri su wuce, haka zan ba su wuri su wuce, haƙƙan da gaskiyar wanda sun ka taho da ita, kama naƙala dirazul awwalu, kamar zubin farin da sun ka ciro to, kamar da zubin farin sun ka ciro to, kusan zubin farin sahabbai a dirazu model ko mota an kai ana cewa a diraz daga larabci, ayu diraz, diraz 2007 ko diraz samfari model na nawa, kira wace shekara, kila an gane shi a dirazu. To mu kira farko muka wani da ita, an gane sifofi war sun ka to haka nika barin su wuce, wadda kira farko sun ka bari ta wuce. Kira farko kun sai ana magana ko musulunci sahabbai ko wadda sahabbai sun ka ce haka nika cewa, ni ba mu tawili kawai da annabi ya ce ko Qur'ani ya ce ko aya ta ce, haka nika barin ta. Umirruha daga marra ya mirru, to amma shi ko sai an kai ziyada an ka ce amarra. Amarra in ka ce marra ya murru, ya shuɗe yana shuɗewa. Amma in ka sa hamza ka ce amarra yumirru, in ka ga abu ya taso sai ka jaye ka bashi hanya wuce, Allah gafarta mallam, ko ba haka ba? To amarruha in ta taso zan bari in wuce. Ka san dan bid'a shi ka tsaya sai ai kokowa da shi, ko ba haka ba? Shi sai an yi karhi ne. To ni in ta taho aya duk wata taho zan bari ta wuce, kama na kala dirazul awwalu. Ci gaba mallam.
وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل.
Wa arudda, ina mai da uhudatuha, duk wani sharhi da wani bayani da zan yi, da wani sharhi da wani bayani da wani ƙarin bayani da mi da mi, duk zan mai sai ila nuqaliha ga wanda sun ka cirato wannan magana. Bantawa, bantawa, su da sun ka cirato wannan magana sun yi ni saninta, ko ba haka ba? Kenan manhajus salafi, kamar da Sheikh Abubakar Gumi ka ce sai an bi fassarar malaman harko. To fassarar malaman harko, uhda, uhuda alkawali, uhuda sharhi, uhuda fassara, uhuda yayi, uhuda zamani, duk kalmomi na kai ta kana ta ganin su daban-daban. To sai ka sami wacce ce ta daidai da nan, kaga wata daidai da nan bayani da sharhi ko. To in zan bayani ko sharhi zan mai da ita ila nuqaliha, nuqali jam'u naqilin.
Alladhina naqaluha. An gane? Kuma kai in kace kai naka ina ni human nau, to kai in kace kai naka fa wa asunuha, ina tsarewa, ina tsare ta an kulli ma yutakhayyalu, duk abin da za a sa ina gani ko zato. Takhayyul, khayal, kun san khayal, al khayal ba yayaye ba. Can waɗancan kun san cikin in muna tahalilin adabi can sashen larabci ko, an ka ce kai tahalilin kasida ko a ce uslubul kasida, afkarul kasida, sannan a ce al khayal ko al khayal, khayalul kasida, uslubul kasida. Khayal a wajen waƙa ta adabi wadda ta shiga ta kawo abin da mai wuyar samuwa a ce ya samu, ko ba haka ba? Khayal, kun san adabi, literature. To shi khayal, abin da khayal, abin da bai da tabbaci ana cewa khayal. Kun san dannau? An san dannau, abin nan da aka ce iskoki na. Aka cewa ba iskoki na ba, aka cewa iskoki na. Shi likita in ka ce iskoki ai da ka zai, ko ba haka ba? Sukan ce wai ta jijiya ta mirɗe ko wani abu. Su ko malaman musulunci suna kasa shi gida uku din. Suka ce akwai jijiya din ta mirɗe, wata lokaci ana samu. Sannan akwai iskoki, baka san iskoki ba kai, akwai iskoki. Sannan mi? Sannan akwai shedan. Shi wanga shedani kawai ya hana ma sallah. Shi ko an samu cikin hadisi, bayan sun gama kaso ba su ba shedan sun ka samu hadisin manzo sallallahu alaihi ya ce shedan zai zo ya kulla ma dan uwanku kulli uku. Ina jin kutuna hadisin. In ka so tashi ya kwankwasa guda, kwan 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 kwan, ya kwanta nan, alaika lailun, akwai sauran dare, ko ba haka ba? Kana jin kiran sallah sai ka ce bari ya na biyu, ko sai ka dan juya. Da ka ce bari ya na biyu, na farko na yi ko bari a kira na biyu, to kana ji assalamu alaikum, an gama sallah. Kana ji an gama sallah. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi ya ambaci Allah sai kulli guda warware, idan ya arwalla kulli guda na biyu warware, idan ya yi sallah sai kulli duk su warware, sai ya tashi na shiɗan mai kuzari mai daɗi. Amma in ya samu bai samu bai ta da zikirin Allah ba, sai ya tashi baki kiran da rai, ko ba haka ba? Kasalalle shi ta mika shi ta hamma, ko ba haka ba? In ya kabbata sallah da ya ce Allah bai gama sai ya hammara haka. Ka gani wannan? To kaga akwai shedan, akwai jijiya ɗin ta likita, sannan akwai iskoki, ko ba haka? Musa akwai iskoki. To ana ce masa khayal, dannau. Kusan dannau shine nika magana khayal, ana ce mai dannau. To amma abin da aka nuhi, duk abin da aka ce ma khayal, abin da kalimar larabci ka nuni, abin da a hakika babu shi, imagination na imagination ɗaya na kaka ganin babu shi. Kamar mutum ya dan zautu ko sai ta gani. Yanzu misali in ko kai malaria ta yi ma over ga jiki, ba sai haka ba ganin wata mahaukaciya da butaccen kai ba, kana cewa gata nan gata nan. Ina jin duk yara sun yi waɗannan, ko kana yaro sadda ka tuna ka taɓa haka nan, malaria ɗaya ta yawa ko kaga imagination abubuwa ɗaya na. To shi aka ce ma khayal. Yace to ni waɗannan nassosa ko ayoyi zan bari su ce ban tawili ko bayani zan mai da su ga sun ka cirato su, amma ina kuma tsare su ga wani duk wanda zai sa ya takhayyalu, zai sa ra'ayi ne ciki, zan kare su. Kila an fahimci hadisi, an fahimci karatun. Mallan ja gaba.
قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل.
Kubuhan, cir cir, kubuhan, cir, muni ya tabbata, ya ƙara tabbatuwa. Akwai tarihin duk da ina ce in kawo shi ban gama shi yau, ni kuma ina so in gama da yau. Kubuhan, tir, abin muni ya samu liman na bazal qur'ana wara'ahu, ga duk wanda ya jiha qur'ani baya gare, ga duk wanda ya kada qur'ani baya gare, to abin muni ya samu gare, tir da shi. Ma'ana duk wanda bai hujja da qur'ani to ya bani. Ɗabi'a wanda bai hujja da qur'ani, ku saurara ku jiya. Wa idza stadalla, idan zai kafa dalili, qala al akhdalu, da kai ka taho kana qala Allahu qala Rasulu, to shi cewa zai qala al akhdalu, akhdalu ya ce, akhdalu mawaki na, akhdalu mawaki na, mawaki na. Duk da dai a karnin sahabbai, ƙarshe ƙarshen karnin sahabbai aka yi shi, mawaki na amma kirista, kirista. Sannan tsageranci na da waƙoƙi na batsa da sauransu.
Da na zambo. Shi yasa ma suka ce mai al-akhdalu, Abdul Yaguthi aka ce mai, ko Abdul Yagutha. Kun ko san wa Yaguthu? Gunki na. Wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan, ga Warshu kuma wuddan, wala suwa'an wala Yagutha. Yagutha ba sunan gunki na ba, Abdu Yaguthu aka ce mai. Amma saboda tsabagen ba tsadi tai shi aka ce mai al-akhdalu. Al-akhdalu wanda bai kama harshe ne, wanda komi ya ga dama faɗi ya kai. In ya faɗi ka ɗiba na wanda kaka faɗi ka faɗi kai, shi komi ya faɗi. Umar an ce wannan galan adabi ne ka baku, muna karatu cikin adabi. An ce Umar ya taɓa ɗaure shi saboda ya wasu baituttuka wanda ba su dace ba. Sannan ya taɓa rubuta wasu baituttuka yana roƙon Umar ya yi mai gafara, ya yi mai afuwa, ya tuba. Har yana ambaton cewa ya baɗiya ne, ya ban mata ne gida ba mai ci da su, kaza kaza. Sannan Umar ya sakai. Sai Umar ya ba shi kwandishin na ya sakai, zan sakin ka, amma da sharɗin kakka koma baiti, komi kakka koma cewa, in ka yadda zan sakin ka, kakka koma waƙa. Ya ce bai koma waƙa, amma kun san bai iya ba. Ya rera, Umar zai kama ya gudu. To ana ce Akhtal. Wasu suna mai da Akhdal, sun ce a'a, wannan Akhdal ba wancan na ba, suna na sun kai kama, akwai mai suna al-Akhdalu. Shi ma dai inda an ka tuma na an ka waɗe kahiri na, amma tun zamanin Annabi yake, amma ba Kirista na ba, kahirin mushrikin Madina na. Shi na da za a fatahu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da suna ne, ya ce gane ya kashe. Aka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka ce to ka ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyana jini ne ya tsaru, wanda ya shiga Ka'aba jini ne ya tsaru, wanda ya shiga gida ne jini ya tsaru. Ga Akhdal can dun ya ƙara tabbacin tsaruwar jini, da ya shiga Ka'aba ya tsaya ba, sai rungume Ka'aba. Dun da iyakar dai ta tabbata da ya shiga Ka'aba ko, ya ce ku kashe shi. In har wanda ya rungumi Ka'aba Annabi ya ce a kashe shi ko nan, kenan zunubi ne bai gafartuwa. Sun ce shi na aka nushi nan, shi aka ɗalu. Wala kulli halin, shi an ce in ce sai na yi tarihi ne aka ɗali mushriki da wannan da mu tahqiqi, to za mu ɓata lokaci sosai. Amma mutanen sai mun yi. Amma abin da yasa, saboda wagga magana da mai wannan bai kasida yayi, wani arashi na yayi. Ibnu Qayyim al-Jawziya a cikin Nuniya yayi wannan arashi. Kuma wallahi in yanzu kana zama da yan bid'a na ko'ina, yan bid'a na ko'ina, sai ka ga abin nan harfan bi harfin. Mi ashi hujja da baitun Akhdalu? Baitun Akhdalu ta duk department, kowace jami'a department Arabic suna hujja da wanga baiti. Amma a babin, ba babin aqida ba, don ba aqida suka yi ba. Babin mi? Babin Larabci, babin mi aka ce maka lamu. Idan aka zo karanta sheka alfiya, in dai wannan ba aqida ya sha aqida musulunci ta ƙwarai ba, to sai ya ɗaya ma wanga surkulle. Idan Ibnu Malik ya ce kalamuna lafzun mufidu kastaqimu ismu wa fi'lu thumma harfun al-kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamu qad yu'am. Idan sun ka ci haka, kalamuna, mu magana a wajenmu, mu masu nahawu, tunda dan nahawu ka magana, lafzun mufidun, magana ce lafazina kuma wanda at da sense, ma'ana cikakka. Mufidun, wanda adda ma'ana cikakka, ba a jiran wani abu. An gane ai? Haka yake da definition ko ga kowane yare, ko ga Turanci ko ga mi, wanda aka mallallan ma'ana. Kalamuna lafzun mufidun, sai ce kastaqim, kamar istaqim, umunna an ka baka ko istaqim ko ta'al ko sai a baka jumloli bai tutuka ko. Kalamuna lafzun mufidu kastaqim ismu wa fi'lu thumma harfun kalim, da suna da harafi da fi'ili su a gutsurorin kalima. An gane ai? Eh, kashe kashen kalima kun san da wannan, ba arbiyar za mu yi ba. To kama wannan sai ka ji dan bid'a ya ce ma to wannan definition a wajen malaman nahawu, a wajen malaman nahawu.
A wajen 'yan hakika kuma, kasan wanda 'yan hakika ya ce mai hakika, ka san inda ya da kai, yawwa, ka san inda ya da kai. Amma a wajen 'yan hakika, ba 'yan luga ba, ku kula sosai, ba shi akkalamu ba. Innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala al fuadi dalila. Sai jama, ina jin kuna ji ne ko zauruka. Innal kalama, abin da an magana, la fil fuadi, cikin zuciya yake, cikin zuciya, abin da kan nasa cikin zuciya shi an magana. Wa inna ma ju'ila lisanu, kawai an ce ma harshe, an sa harshe, an sa shi ya zan dalilan, dalili, alama, kawai an yi magana. An gane? Alal fu'adi, game da abin da a cikin zuciya. Duk da magana cikin zuciya take, in ni gun ya haga ina magana, to sai an ka sa harshe, sai in motsa, sai in yi magana da harshe kawai don ka gane ina magana. Kun gane fassarat? Ina wagga ma'ana ta yi ta koma da khalqul qur'ani, alqur'anu makhluqun. Can ta yi, can ta yi. Ash'ariya ce, zandiƙanci na, jahamiya ce, can ta yi. Abinda suka son su ce, dama an yi definition ɗin qur'ani, an ka ce ni a qur'ani gare su, su ce abinda qur'ani ma'ana don ka san kadiba, su ce alkalamu yanka kalamun lahi sifatun qadimatun, haka suka ce. Mun ce ba a ce qadimatun, sifatun qadimatun qa'imatun bi dhatihi ta'ala. Ba haka aqida ashariya ba? Sifata da dadda tsayayya wadda tana nan ɗanhwari da zati, ba ta rabuwa da shi. Sai suka ce bila sautin wala harfin, ba ta da sauti ita magana Allah, ba ta da harfi ita magana Allah. Don a cikin awotarsu su sauti da harafi makhluqun na, wallahu gairu makhluqin ko? To ashe Allah ya yi magana bila sautin wala harfin. To mu ko Qur'anin gana aggaba gare mu, alhamdulillahi rabbil alamin, mun ji sauti, kuma mun ji, alhamdulillah, mun ji harufa, mun ji alifun, lamun, ha'un, mimun, dalun, kuma mun ji su. Sai sun ka ce su Qur'anin. Kai ƙwarai da gaske, ga ash'ari ba ash'ari ga aqida ta kowa, ko da ɓoye ma ɓoye ma ɗaya yi don ka ji tsoro. Ba ash'ari wannan ba shi Qur'ani ba, ma'anonin Qur'ani na shi, alhamdulillahi rabbil alamin. Amma wai sai ya ji magana Allah su gare su ba. Da Allah ya yi magana, cikin zuciya an kai magana, Jibrilu ya larabce ta ya kama Muhammadu, sai an ka ce mata Qur'ani. Jibrilu nan ya abranance ta, ya maishe ta rayen lisan, yaren abriya, ya aiko ya kama Musa, sai an ka ce mata Attaura. Ita ta ya koma abrancewa, ya maishe ta yaren Isa, ya kama Isa, an ka ce Injila. Ba sani ko kun gane. Bari na baku dan misali da yake ku yan zamani kuke kuma kowa gane. Yanzu BBC da ga mai labaran duniya, BBC, babban unit na BBC, department na BBC babban na English, na Turanci. Duk rahotannin da za a kawo a nan, akasari inda rubutaccen rahoto na ko sauran za su yi ko da cikin Turanci zai ke yaruka aika musu akai, kowane ya translation zuwa yaren da zai karanta. Hausa a kai musu su yi translation daga Turancin zuwa Hausa, Larabci daga Turancin zuwa Larabci, kaza kaza daga Turancin. Turancin dai shi a ƙashin baki. Ba sani ko kun gane. Amma ainihin original ɗin labarin da Turanci yake, sai dai a baku duk ku yi ta fassara. Ko ba haka yake? Kun fahimta? To haka sun ka ce magana Allah da wani yare take wanda Allah ɗaya da shi, shi ba yaren kowa na ba na duk duniya. Ka ji ta hauka. Amma in za a aiko ma Annabi Muhammadu, sai Jibrilu ya larabce magana Allah, ya aiko ma Jibrilu ta zan Qur'ani. Allah ba larabci ba. In za a aiko ma Annabi Musa, sai ya yi abriyar ta, ya aiko a zo ma Musa da ita. Amma ita gundarin magana Allah ba ta da harafi, ba ta da sauti, kuma gundarin magana fil fu'adi take, ga zuciya take. An fahimci wannan? In ka zo, duk wanda zai, in kun ka zo zauna zanna ku yi magana a kan shin ku yi magana ga duk wani ba ash'ari ga matsala biyu, in dai baka tsoro, in aqida ka tani na, in baka tsoron kai bashe ka, Ku yi magana ga definition, sun haka yi ma definition, ya yi ma define ɗin Qur'ani mi ashi. Sannan ya faɗa ma magana Allah tana da lafazi da sauti. Ya yi ma nan sauti da lafazi game da magana Allah akwai ta ko babu ta. Sannan ku yi magana translation, tarjama, fassara game da magana Allah akwai ta ko babu ta. Wannan uku sai ka kama shi da wannan. Sai ka kama shi ya ce ba ta da harafi, ba ta da sauti magana Allah. Sai ka kama shi ya ce Qur'anin gaba shi na ba, translation na an kai, magana Allah ba ta da sauti, ba ta da harafi, kuma ba larabci na ba. Kun fahimci wannan? To ba shi ne ka so ba. In kun ka kai haka ce baka dalili, zai ce ayya, ai baka ji kaulin sha'iri ba. Eh, sai ce ma innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu ala al fuadi dalila. Ai magana, duk abin da ka ji magana, abin da kan nasa cikin zuciyarka shi an magana. Kawai abin da an ka faɗi ka ji ga harshe don ya zan symbol, symbol ɗaya na na cewa an yi magana. Kila an fahimta. To wannan arashi na Ibn Taymiyya na yawan yi ne, Ibn Qayyim na yawan yi ne. Wai dibi, in kana gardama dan bid'a ka ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, sahabi wane ya ce, mallami wane ya ce, mujaddadi wane ya ce. Shi in kun ka kai kun ka dawo cewa kai kalal akhdalu kahiri ya ce. Kusan mun ce akhdalu kahiri na ya ce, to dan bid'a kenan haka yake, da duk zai baka hujja da kahiri zai baka hujja. Za mu zo wani gaba ta gaba ku ga shi yasa mun ka karu shi a isna a shari'a za ku ga wannan aqida ga za mu shigo ku ga menene marja'in su, dalilan su da wasu kawo dalili. Akar maka Allah hujja.
والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل.
Saki karanta.
والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل.
Duk haka yake gare ku. Wal mu'minuna, mu'minai, yarawna, suna ganin rabbahu, ubangijinsu, haƙƙan, tabbas suna ganin ubangijinsu, tabbas suna wanga babu shakku ko haka yake. Sannan kuma daga cikin aƙidar da muka yarda da ita kuma, yanzilu, Allah yana saukowa, ila sama'i, zuwa sama duniya, zuwa sama duniya, kuma bigairi kaifin, babu kaifiya, ba a siffantawa. Kakka ce haka ya kai ka tashi ka gwadi, a'a. Ka ce sulu ya kai ko takon takon kamar da aka sauka ga ya kai, a'a. Ko mulmulowa ya kai, a'a. Ko ta tsuntsu ya kai, a'a. Bila kaifin. Kai dai Allah idza yanzilu Allah ta'ala idza baqiya thuluthul layl al-akhir, shikenan. Saboda haka wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, kuma wa ila samai bi ghairi kaifin yanzilu. Lalura waƙa tambayi da shi bi ghairi kaifin yayi mai a tasarifi, amma asal asulu kaifa ba a tasarifin ta, amma da lalura waƙa don a samu baitin ya kai kare. Kun san baharul kamilina mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun, rera muna mufa'alatun malam. Mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu. In ka
فعلة مفعلة فعول. فعلة مفعلة فعول.
Ba shi ba ne wannan, wafire na mutafa'ilun mutafa'ilun.
متفاعل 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 متفاعل.
Sashi cikin baitin muji.
والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل.
Mutafa'ilun.
متفاعل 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 متفاعل.
Na'am, wa uqirru, ci gaba.
وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل.
Wa kadha sirat.
وكذا الصراط يمد فوق جهنم فموحد ناج وآخر مهمل.
Wan nari.
والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل.
In ka ga dama waɗanga duk kalima guda ta sai kai adafi, in kana jin larabci sai kai adafi, in kuma ka yi isti'nafi kuma duk yayi. Sai ka ce wa uqirru, kuma na yadda na ina da ikirarin bil mizani, na yadda akwai mizani, sikeli. Eh, wannan an san shi.
Sannan wal haudi, na yadda akwai tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi arju, wanda ina fatat, bi anni ni minhu, daga wannan tafkin, an halu, zan kwankwaɗi rayan ruwan daɗi. Ina sa ran insha Allah ina cikin wanda zai kwankwaɗi ruwan daɗi. Ya ka fata addu'a ta yawa kai ne, to na yarda da shi. In ka ce baka yarda da tafki ba, to baka sha ne. Ga gaba sai ce mi, to cewa ya ku diba larabcin, wa uqirru bil mizani, bi harfu jarrin al mizani. Sannan ya ce wal haudi alladhi arju bi anni minhu riyan anhalu wa kadha siradi. Kun gane larabcin adafi, wa kadha siradi, haka na uqirru bis siradi, haka nan ina na da siradi, ka ku gyara kuma shi haka nan ina da siradi yumaddu, za a shinhida shi fauka jahannama, bisa jahannama. Wannan nasi ya tabbatar da haka nan, ko ba haka ba? Eh, fauka jahannama. Fa muwahhidun, mai tauhidi, najin, shi mai tsira, shi najin. Wani wuri ya sa fa musallimun, amma fa musallamun najin, amma nan fa muwahhidun namu ya ce. Sannan ce wa akhar, wani kuma muhimmalu, sai a fahi cikin wuta. Muhimmalu, ihmali, a hita batu ne nan ya rusga ya fada, a hita batu ne kowa ya wuce. Ma'ana cewa za a ketara sinadi kuma kowa zai ketara shi, akwai masu tsira, akwai masu fadawa ciki. Sannan ya ce wannari, wa wakin rubin nari. Kun gane karatu? Wa wakin rubin mizani wal haudi wa kaza siradi wan nari. Shi yasa ga nuska ta shi Jala'ul Ainaini da kasara da ya kawo ba illa bace, adafi ya ta yi. To in kuma ka karanta shi wanda ya kawo wa kaza siradu, sannan ya ce wan naru, sai ka ce ma wawan ba wawul adafi ba, sai ka ce wawul istinafi. Wal wawu, sai ka ce kuma ita ko wuta, ka kace da wancan labarin. Wa waqirru bil mizani wal haudi, na imani da mizani, na imani da haudi. Sannan wa kaza siradu, shi ko siradi shi ma na yarda da shi. Wannaru, ita ma wuta, ka kace ita ma wuta, ka bata nata khabari, an gane ai. Wannan wuta yaslaha shaqi, dan tsiya maciyaci shi zai shige ta. Eh, bi hikimata, amma ba zalunci na ba, hikimata. Hikimata, akwai hikimar da Allah ya mai sai kahiri ko ya zan kahiri, hikima Allah ta baka gane ta, baka gane hikimar Allah. In ko kana son ka gane ta, in mutum naka inaka sai ka gano hikimar. In ko baka yi naka, to baka gane ta. An fahimta? Wannan shine yana cikin hujjojin da Allah ya basuwa. Shin mun ce su yi halitta? A'a. Sadda mun kai mun gayyace su? A'a. Suna nan an kai? A'a. To misa suka sa baki? Ka ce misa an kai wani, misa an kai kahiri, misa an kai musulmi, misa an kai, misa an kai wata, baka gane ko ama bayani baka iya ganewa. Kamar ba ƙauyen daji wanda bai taba ganin ko keke bai gani ba, to ya ga jirgi birni ya ce to Allah faɗa mai an kai shi. To shekara nawa za ka yi kana faɗa mai da an kai shi kamar ya gane? Ƙarshen ta kuma bai ganewa. Saboda haka kaga shikenan a wuce a ce baka iya ganewa ba ta kawai. Mun ba jaki na ba. Ko jaki baka sau da an kai shi bale a ganga. To haka nan waƙa za sirat. Sai ya ce waƙa za taqiyu. To ba wuta ɗai ba, na iman da wuta kuma na yi wata da aljanna. Haka nan taqiyu shi ko dan aljanna mai tsoron Allah, ilal jinani, zuwa ga aljannoni. Me ya jami aljanna? Jinan, aljanna da yawa. Aljannatai, aljannatai, aljannatakai, aljannatakai. To jinan jam'i na, to sai da kulu zai shiga, zai shiga. Imani da wuta da aljanna. Ci gaba malam.
ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل.
Wali kulli hayyan, duk wanda an raye ya rayu duniya, ba bari ne an kai ba, ya rayu duniya ya balaga ya girma, kuma akilin ba mahaukaci ba, bai haukace tun nan duniya, kuma ba ƙaramin yaro ya mutu ba, a ya rayu kuma ya mutu yana baligi nai. To fi kabri, cikin kabari ne, amalin shi na da wani aiki yuqarin wanda za a goya mai da shi, in ma alheri ko sharri. Abin da ya kaso na imani da azabar kabari, da ni'imar kabari da azabar kabari. Duk wanda ya rayu duniya kuma Allah bai kashe sai da ya balaga ya girma, kuma ba mahaukaci na ba, ba ƙaramin yaro na ba, da hankali ne, to lahira din cikin kabari, ba lahira ba, barzahu, to shina da wani aiki in ma alkhairi ko sharri. Sai ce amalin yuqarinuhu hunaka, ina da wani aiki wanda za a goya mai shi a can, wa yus'alu, kuma sai an tambayi. Ci gaba malam.
هذا اعتقاد الشافعي ومالك
Abin da ni faɗa, i'tiqadu Shafi'i, ita ce aqida Imam Shafi'i. Sannan wa Maliki, ita ce aqida Imam Malik. Wa Abi Hanifa, ita ce aqida Abu Hanifa. Thumma Ahmad, sannan na ƙarshen su shi ce aqida Imam Ahmad. Yunqalu, kuma haka an ka cira ta duk gaba ɗaya, duk aqidar su kuma babu haka, babu kure, duk ita ta daga wannan aqida mun kawai haka suke, babu wani bambanci. In ka ji ka kuren wata aqida daga ciki, to kuma kana ce makan kaɗan Malikiya, a'a, sake dai bincike. Babu ka babu Maliki, babu ka babu Maliki. In dai wanda kaka definition Qur'ani wanda Ash'arawa ka yi, to ba dan Malikiya hake ba, ba dan Malikiya hake ba. In baka yadda Allah yana saukowa cikin dare ba zuwa sama duniya, to ba dan Malikiya hake ba. Dan Malikiya ku wanda ya da Maliki fiqhan wa aqidatan, fiqhan wa aqidatan. Mallam mi gara basa ko ba azabat wanda ya imani ko rashin imani da abin da an ka faɗi, sai ce ni.
اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Fa in ittaba'ata, in ka bi sabilahum, hanyar su, to fa muwaffaq, kai an ka wadace, kai Allah ya wadace, kai kan kai dace, barka barka. Amma wa in ibtada'ata, in ka kirkiro biɗa, ka kirkiro, ashe duk abin da ba wanga shi aka ci biɗa. To duk abin da ka kawo wanda ba nan ba biɗa ta, to in ka kirkiro biɗa, wallahi fa ma alaika mu'awwal, baka da madogara, baka da malaba, mu'awwal, baka da malaba, baka da wata madogara, wallahi halaka ɗaya ka kai. Kar Allah saki mai ta muna baitin da wata murya daga duka mujiya.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر وفضل سابق، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وجميع أرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل. قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فموحد ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Alhamdulillah, Allah saka mana alkhairi. A ina jin wannan shi a ƙarshen kaji malam kamar gardi ko? Eh? Ai ko mu zakirai na mun ka tashi. Yanzu alhamdulillah mun aje nan. Sati na ta insha Allah a ka'idul Shi'a Ithna Ashariya za mu yi. Kamar ni ambata, littafin ya samu. Ban san wada kila sun kai tsari na raba littafan ba, su masu tsarin kila ba sai su yi tsarin wanda sun kai ko wanda ya sauƙi da su. A littafin gaskiya mun wahala don mun ta samun barkwanci na ma'aikatan abubuwa, an kai ta samun disappointing, amma dai alhamdulillah Allah dai ya taimaka an samu an yi. Malam, nawa an ka yi na kuɗin? Nawa an ka yanke wanda za su basuwa?
Da mun ce a ba da 2,000, kun saka mun kai ko malam ya ci gaba da ansar 2,000. Dama mun ba da namba mafi sama na wadda duk dai abin ga to an samu rahusa. To samun rahusa sai shi kenan, shi ma malam sai ya rage dududu abin da ya kama ko wani kwafi wanda ya kama 1,500 har da yan kai ya kama. Amma saboda sun yi ta an barkace da wani, an koma wani, wani kaza, wani kaza, kun san masu ayyukan nan sai ya disappointed naka, a koma wani ya kara wani mi, a samu ragi ga wani, a samu ƙari ga wani. To ƙarshe da mun ka zanna dai muka yi lissahi, sai mun ga cewa abubuwan gaskiya in ba a ƙara wani abu kan wannan ba, to mallam zai shige ciki, duk kuɗi za su shige. Kan haka ni nace to ya ƙara 200 sama, sai ya zan 1,700. Yawwa, don shi ya so ma a cewa an kai shi dan a bashi. To amma da ni ga ya bani bayani da kuma irin waɗanda sun ka saba mai alƙawali da wanda ya yi na farko bai yi ba, an ka zo an kai ta rigima da shi da mi da mi da mi, don ce a bashi kan 1,700. Saboda haka 1,500 shi ya so a bai da shi. Amma ku yi hankuri, duk na faɗa muku haka na in ga dama sai in ce ko a ba 1,700, ko ba haka ba? Amma don ka yi shi da an ɗibe nafsin, ko ba haka ba? Wala ya juzu akalu malihi bi ghairi ɗibe nafsin, ko? To an ɗibe nafsin, sai mun ka ce za mu aza 200, don ina ganin mallan zuwan da ya yi da mashin ya dawo kila in ka kira ya haisu 40. Dibi tun kamun sallah ya ka wannan jirga-jirga, mun san wada abin nan. Malam Awal kwanakin baya wajen karatu can gida, ko in ce kusan bara, an ba shi aikin ya samu na wani littafi Nuzhatun Nazari, ko wahalar da ya sha nan ta waya ɗai kila da sai da tsawala. Na san wannan kadiyar take, ya an ka sa ka abu an ka jingina, gaskiya ba ni ne wahalar ba. Da nan da ni tuna mai, ni ban ma sa abin da aka yi ba. Ya yi ta, ya zo da rana, ya zo da daddare, ya zo mai kan haka. Ku ji tausayi ku ƙara 200, ko ba haka ba? Amma ba dole na ba, in baka ƙari ba sai an baka littafin ba, sai kai zaman ka ko da kai kana karatu, ko ba haka ba? Ko da kai kana iyawa. Saboda haka littafin 1,700, Allah ya saka da khairi. Ya shi ne ka ce Allah ya saka mai da hari ƙoƙarin da yayi, kuma Allah shi waita mana irin su. Shi ya san wanda za a rabu littafin bayan kila mun gama karatu, amma dai a ƙoƙari dai kowa abin ya shiga hannu ne kamun karatu na gaba. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am, eh, lalle ƙwarai da gaske, alhamdulillah, gara da ka tuna min na magana kamu wannan lokaci. Jama'a, mu dan uwan mu addu'a, abokin mu, masoyin mu, Malam Muhammadu Marafa. Ina jin wannan kowa ya san labarin jaraba ta same shi, shi ma yanki da nafin nashi. Ina jin kun san wa Malam Muhammadu Marafa, an san shi mafi yawa, malamin tafsiri na, muna ta da shi ko da yaushe. A yakan zo karatun zado wasu lokuta, akwai ma da ya zo shi ya yi ja. Sannan kuma a Ramadana yana mana tafsiri nan cikin Mabera, makarantar su Malam Mustapha Namira ne ka tafsiri ga azumi, Diya Tawil ya kai, Diya Tawil ya kai muna. Zuwan da muka yi muna, akwai wata zuwa da muka yi na taron malamai na ƙasa, na masu wa'azi da masu da'awa da mi da mi. Muna zuwa Kano, muna taruwa can wajen Dr. Sani Rijiyar Lemu, tare da shi muka tafiya ko da yaushe. Da kirmicin ga yayi hanyar Zafara Tabbuwa ya ratsawa, sai zan abubuwan sai sun kaɗan mu kaɗan dakata. To amma shi da yake yana harkar sana'a da sauransu, yana Kano, yana zuwa Kano ya ɗan jima, ya watanni, wata 2, wata 3, ya dawo na ya ɗan zanna kaza kaza, ya dawo hutu. In Ramadan ya yi sai ya dawo na ya muna tafsiri, sannan ya koma. To dai shekaran jiya kwanaki ya zo nan gida, kowa ya gani, an yi hira, an yi komi da komi, an yi ban kwana, ya tahi. To jiya ɗaya labarin ɗaya mun ka yana hannu kawai, an yi kidnapping nashi. To mun san dai matsalar ta wadda ta zanga mamma ko ina, babu mai wani gwazon gwari, ba mai cewa ya wuce wannan, ba mai cewa wani abu. Saboda haka abin da ya muka roƙo dai, Ubangiji Allah shi kwato mana shi, Allah ya tsare hannuwansu, ya tsare dukan wani cuta da za su yi masa, Allah ya gwada mana shi cikin ƙoshin lafiya. Kuma duk irin masu irin waɗannan abubuwa, Allah ka tona mana asirinsu, kuma Allah ka yi mana maganin su. Shi dai za mu roƙon Allah, Allah ya fidda shi insha Allah. Yau ma za mu yi mitin da daddare a ji yadda za a yi mafita, ta yadda wace gudunmawa za a basuwa. Mai yiwa idan shawarar ta yanke za a nemi taimako daga baya, za ku ji. Za a zauna da duk dai yan uwa na Sokoto gwargwado, za a zanna a yi mitin A wani wuri ba sai mun haɗi ba, kuma kawan ɗan kidnapping ya zo can ko a zanna a yi shawarwari daga baya, insha Allah sai a hidda amsa guda, kuma mi ake ciki, mi bayanin za a ba mutane. Ubangiji Allah shi muna maganin waɗannan matsaloli da sauran abubuwa da yawa da yake lokaci ya kure. Karatu na gaba zan ambata na rashe-rashen yan uwa da mun kai cikin wannan tazarar daga sallah babba zuwa yau. Mun yi rashe-rashen yan uwa nan, akwai malamai, akwai 'yan hizba, akwai mutane da yawa da muka yi rashe-rashe, akwai 'yan uwa na kusa, akwai ɗalibai da sauransu duka. Lokaci bai ba mu da yake lokaci yayi, amma insha Allah wani lokaci na gaba za mu bayani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.